Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani gagarumin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gurin kashe kasuwar gwamnan ɗan bindigan nan, wato Kacalla Ɗan Isuhu, wanda ya jima yana addabar al'umma, wanda kuma ba manta ba shine dai ya kashe wato Farfesa Yusuf a shekara ta 2024, tare kuma da sanyawa sama da ƙauyuka 21 haraji, inda ya karɓi kuɗaɗe aƙalla sama da miliyan 800. Sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda dubun sai ya cika, kuma kazalika sojojin suka samu nasarar kawo ƙarshen sa. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni na nasarorin da sojoji su ƙare a yankin jihar Katsina, sannan kuma muna ɗauke da wani mummunan rahoto irin yadda 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya suka kashe wasu Hausawa mutum 16 a daidai lokacin da suka taso daga Fatakwal za su ƙaraso Kano domin gudanar da murnar sallah, inda aka tare su a yankin jihar Edo da zargin cewa a yankin nafin ne sakamakon an gansu da bindiga irin 'yan gargajiya, waɗanda kuma 'yan sa kai ne da suke taimakawa a can wannan yankin na Fatakwal ɗin. Babu bincike nan take dai aka kashe su tare kuma da banka motar su da kuma ƙona gawarwakin nasu. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV da ke kan YouTube, za dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da nasarar da sojojin suka samu gurin kashe ɗan ta'addan nan, wato Kacalla Yusuf. Rahotanni da suka fito daga jihar Zamfara na nuna da cewa jami'an tsaro sun samu nasarar kashe ɗan ta'addan nan, wato Kacalla Ɗan Isufu. Ta'addancin Ɗan Isufu ya jefa jama'a cikin firgici tsawon shekaru, musamman a yankunan Tsafe, Ɗan Sadau da wasu sassan jihar Katsina. Hadimin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Abdulaziz Abdulaziz, ne sanar da cewa dakarun Najeriya sun kashe shi a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Kamar yadda Gido 24 TV suka zakulo, Ɗan Isufu ya kasance yana kai harare akan jami'an tsaro da fararen hula, inda ya shahara wajen garkuwa da mutane domin karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Wata majiya daga jami'an tsaro ta tabbatar da cewa an kashe Ɗan Isufu ne bayan wata fafatawa mai zafi da suka yi da shi a Keta, Zamfara. Ɗan Isufu ya fara samun ƙaurin suna ne tun a shekara ta 2019, inda ya jagoranci kai harare a yankunan Tsafe, Ɗan Sadau da yankunan jihar Katsina, inda tun a wannan lokacin ne dai ya fara samun ƙaurin suna sakamakon irin munana da kuma zafafan hare-hare da ya fara kaiwa al'umma. Abubakar Bala Ibrahim Tsahe ya wallafa a Facebook cewa shine kisan jami'an sojoji guda biyar a Wanzamai, ya sace ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau da 'yan bautan ƙasa a hanyar Kuta da Tsafe. Duk da Ɗan Isufu ne ya aikata wannan mummunar aika-aika, inda ya kai sojojin Najeriya a kwanakin baya a yankin Wanzamai, sannan kuma ya sace ɗaliban Gusau da kuma waɗansu wato masu bautar ƙasa. Daidai Ɗan Isufu ne aikata wannan mummunar ta'adi. A bara shekara ta 2024 ya jagoranci harin da aka kai a garin Tsafe, inda aka kashe shugaban askarawa tare da yin garkuwa da ma'aikatan kamfanin Sitraco mutum 14. Duk da Ɗan Isufu ne aikata wannan mummunar aika-aika. Baya ga hararen da ya kai a Zamfara da Katsina, Ɗan Isufu ya kashe jami'an STU huɗu da ke aiki a kamfanin Sitraco a Tafanne. Ya kuma kashe mutum 21 a Bilbis a shekara da ta gabata tare da karɓar kuɗin fansa na sama da naira miliyan 200 daga garuruwa 21 a ƙaramar hukumar Tsafe. Duk da yawan nan suna ɗaya daga cikin ta'addanci da Ɗan Yusuf ya aiwatar. Sannan kuma ya hallaka 'yan sanda biyu da ke tsaron kwalejin kiwon lafiya da fasaha ta Tsafe da kuma kashe askarawa tara a gidan kajin Tsafe. Haka zalika ana zargin cewa shi ne ya jagoranci kashe Farfesa Yusuf Sa'idu a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo a shekara ta 2024. Zagazola Makama shi ma dai ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa Ɗan Isufu ya yi alƙawarin kashe aƙalla mutum ɗaya a duk wuni da aka yi na ranar Ramadana. Wato dai gagarin ɗan bindiga Ɗan Isufu ya alƙawarin cewa a wannan wata na Ramadana har azumi ya ƙare kullum sai ya kashe mutum ɗaya. Ma'ana sai ya kashe mutane 30 kenan. To ga azumin bai ƙare ba kuma shi kuma sojoji sun samu nasarar kashe shi. A rahoto cewa ɗan ta'addan ya tattara kuɗin fansa a ƙauyuka da dama da suka yi kuɗi kimanin naira miliyan 800. Ɗan Isufu ya kasance barazana har ga 'yan ta'adda irinsa, inda ya rinjaye da dama daga cikinsu yayin faɗa da juna. Wato Ɗan Isufu da ya yi ƙaurin suna gurin gwabza yaƙi, domin hatta ma 'yan ta'adda 'yan uwansa akwai su da dama da suke tsoronsa sakamakon irin yadda yake kai musu munanan farmake-farmake da kuma irin yadda yake faɗa da su.
Wanda daga bisani ya sa wasu da dama suke masa mubaya sau koma suna goyon bayan sa. Gwamnati ta rufe hanyar Funtuwa 'Yan Kara Wanzamai Tsafe Gusau daga ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 6 na safe na tsawon shekara guda saboda ta'addancin Ɗan Isufu, wanda shine da ya sa aka rufe wannan hanyar Tsafe Gusau tun da ƙarfe 6:30 in ta yi babu wanda zai ƙara wucewa sai ƙarfe 6:30, sai ƙarfe 6 daidai na safiya. A ƙarshe Ɗan Isufu ya gamu da ajalinsa yayin da aka yi masa kwanton ɓauna a tsakanin Keta da Ɗan Jiba bayan fafatawa da jami'an tsaro a Keta da ya sanadiyar mutuwar mayakansa da dama. A halin da ake ciki dai Ɗan Isufu yana can barzahu tare kuma da mayakansa da dama ne dai suka sheka zuwa barzahu. Wanda dama an ce duk abubuwan da mutum yake gudanarwa akwai watan wata rana da tabbas fa sai ya zo ya girbi abin da ya shuka. Shi da Ɗan Isufu dai lokaci ya yi kuma dubbannin al'umma sun nuna farin cikinsu da jin daɗi akan wannan gagarumin nasara da jami'an tsaro suka samu gurin kashe wannan gagarumin ɗan ta'adda. Sai dai kuma muka koma yankin jihar Katsina, inda nan kuma 'yan bindiga ne suka aiwatar da wani mummunar ta'adi. 'Yan bindiga da ɗauke da makamai sun kai hari a ƙauyen Tudu da ke cikin ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina da ke a ƙasar ta Najeriya. 'Yan bindigar dai sun hallaka mutum biyu a yayin harin wanda suka kai a ranar Talata 25 ga watan Maris. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya Makama ne ya bayyana haka a shafinsa. Pro 24 TV kuma suka kawo suke karanto muku. Majiyoyi sun bayyana cewa harin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safe yayin da mazauna ƙauyen ke tsaka da gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Waɗanda suka tsira daga harin sun ce 'yan bindigan sun zo ne akan babura ɗauke da makamai iri-iri, sannan suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Bayan samun rahoton harin, jami'an tsaro da ke ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma sun gaggauta tura dakaru domin daƙile farmakin da 'yan bindigan suka kai. Sai dai kafin jami'an tsaro su isa wurin, 'yan bindiga sun riga sun hallaka wasu mazauna ƙauyen guda biyu da aka bayyana sunansu a matsayin Nasiru Cinnaka da Kamilu Mamman. Bayan kisan 'yan bindigan sun kuma yi awon gaba da wasu kayayyaki daga cikin ƙauyen, lamarin da ya jefa al'ummar yankin cikin tsananin fargaba da kuma tashin hankali. Irin waɗannan harare sun zama ruwan dare a yankin kuma suna barazana ga rayuwa da dukiyoyin jama'a. An bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da sintiri a yankin don tabbatar da tsaro da kuma hana sake kai irin wannan harin. Gawarwakin waɗanda suka rasa rayukansu an ɗauke su zuwa babban asibitin Kankara. Wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin daƙile matsalar tsaro a jihar Katsina, inda jami'an tsaro ke ƙara ƙaimi wajen yaƙi da 'yan bindiga da masu tada zaune tsaye a yankunan karkara. 'Yan bindiga dai har yanzu dai suna ci gaba da ƙara kai zafi. Sai dai kuma a nan yankin ƙaramar hukumar Funtuwa, inda jami'an tsaro suka inda rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu nasarar daƙile harin 'yan bindiga a wannan yankin. Jami'an 'yan sanda sun daƙile yunƙurin da 'yan bindiga suka yi na sace mutane akan titin Ɗandume Funtuwa a ƙaramar hukumar Funtuwa. Jami'an 'yan sandan sun kuma yi nasarar ceto mutum bakwai ba tare da sun samu wasu raunuka ba. Majiyoyi sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar 24 na Maris da misalin ƙarfe 8 na dare. 'Yan bindigar sun yi ƙoƙarin tsaye da wata babbar motar da ɗauke da buhunan hatsi daga kasuwar Jibiri Funtuwa a kwanar Niyasu da ke ƙauyen Nasarawa. Sai dai direban motar ya ki tsayawa, lamarin da ya sa 'yan bindigan suka buɗe wuta, wanda hakan ya sa motar ta ƙwace direban sannan ya faɗa wani rami. Wanda kuma daga ƙarshe dai jami'an tsaron 'yan sanda suka samu kiran gaggawa, inda nan take dai suka kai ɗauki. Cikin hukuncin Ubangiji suka fafatake wayannan 'yan ta'addan tare kuma da ceto mutane bakwai da suke cikin motar cikin ƙoshin lafiya ba tare da an yi awon gaba da wani ko kuma wani ya samu rauni ba.